Bajinta da ƙwarewar sojojin Najeriya ta burge ƙasashen duniya. A cikin labaran za ku ji yadda gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta sayar da gidaje 753 da aka ƙwato daga hannun tsohon shugaban Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Sabon shugaban hukumar kula da kogunan Haɗeja Jama'are Rabiu Suleiman Bichi ya bayyana sabbin dabarun noman zamani a rani na damuna. Daga ƙasashen ƙetare, ƙungiyar ƙasashen tarayyar Turai za ta juya wa Isra'ila baya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Kanin labaran kuka saurara da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Najeriya ta sami yabo a idon duniya yayin da sojojinta suka haskaka a bikin cikar Kamaru shekaru 53 da samun 'yancin kai. Rahotanni sun nuna cewa an gudanar da bikin ne a ranar Talata a birnin Yawunde. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X cewa bikin ya gudana ne a ƙarƙashin shugaba Paul Biya na Kamaru, kuma manyan jami'an gwamnati sun halarci taron. Babban hafsin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ne ya jagoranci sojojin Najeriya a bikin, inda suka nuna bajinta da ƙwarewar soja da ta burge mahalarta da ma duniya baki ɗaya. Sojojin sun burge duniya ne yayin da suka fi jan hankali a wajen bikin da ƙasar ta yi, wanda suka nuna fareti mai kyan gaske, kuma suka kai da sun samu damar yin hakan. Sojojin sun ja hankalin dubban jama'a da ke wajen bikin ta hanyar fareti da kiɗa da sauran tsare-tsaren sojoji da suka nuna ingancin horon da suka samu da ƙwarewa. Haka kuma ya jawo tafi da jinjina daga manyan baƙi tare da nuna girmamawa ga Najeriya da ƙarfafa dangantakar dabarun ƙasashen biyu. Najeriya ta sake bayyana aniyarta ta ci gaba da haɗin gwiwa da Kamaru da samun wato da sauran ƙasashe maƙwabta wajen yaƙi da matsalolin tsaro da ƙarfafa zaman lafiya da ci gaban al'umma a yankin. Bikin ya haɗa da faretin sojoji, baje kolin makamai da kayan aikin tsaro da sauran ayyukan da suka nuna haɗin kai daga ƙasashe daban-daban na ƙasar. A nan kuwa, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta sayar da gidaje 753 da aka ƙwato daga tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Wannan sanarwar ta fito ne daga ministan gidaje Ahmad Ɗangiwa a ranar Talatar da ta gabata, yayin da yake karɓar takardun mallakar gidajen daga hannun hukumar EFCC. Ministan ya gode wa hukumar EFCC saboda yadda take aiki tuƙuru wajen ƙara yaƙar cin hanci da rashawa. A cewar sanarwar da kakakin ma'aikatar Salisu Haiba ya fitar, an tabbatar da cewa waɗannan kadarori na daga cikin dukiyoyin da aka ƙwato daga hannun masu almundahana da kuɗaɗen jama'a. Idan za a iya tunawa, Emefiele na ci gaba da fuskantar tuhume-tuhume da suka shafi cin hanci da rashawa tun bayan sauke shi daga shugabancin CBN. A dangane da mahimmancin takardun izinin tuƙi wajen tabbatar da kare lafiyar hanyoyin mota, musamman ma a ƙoƙarin rage haɗuɗɗuran mota, gidan talabijin na Muhasa ya gana da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, Abdullahi Labaran.
A sunana CRC Abdullahi Labaran, jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kai na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano.
To masha Allah, ranka ya daɗe, kamar a rana yanzu mutane suna zuwa sabunta lasisin tuƙi kuwa?
Ƙwarai kuwa, suna zuwa sabunta lasisin su duk lokacin da ya ƙare, domin a halin da yanzu muke ciki ma, ita wannan hukuma ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa, a Corps Marshal Shehu Muhammad, mun ƙaddamar wata manhaja ta waya, wato da ake mobile app kenan, ake kiransa FRSC mobile app, wanda yana tunatar da duk wanda yake da lasisi lokacin da lasisin zai ƙare, in dai ya sauke wannan manhaja akan wayarsa. Saboda haka mutane suna zuwa suna sabunta lasisin su, kuma yanzu ma a wannan gaban za mu ƙara kiran mutane su sauri su wanda nasu ya ƙare nan da 8 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki. A hukumar tattara kuɗaɗen shiga na jihohi gaba ɗaya tare da wanda suke da alhakin ƙayyade kuɗin lasisin tuƙin mota za su sake ƙara kuɗaɗe.
Za su sake review ɗin wannan kuɗaɗen, za su ƙara shi zai wanda zai fara aiki daga 8 ga watan 6 na wannan shekara ta 2025, saboda yadda ya daɗe dama a wannan farashin da suke yi, a wanda kuma abubuwa da dama sun canza da kayayyakin aiki da suke ake saya ake gabatar da wannan da lambar mota da shi lasisin tuƙin mota.
Haka kuma wakilin Nura Hassan Bature ya ji ta bakin direbobi ko sun mallaki lasisin tuƙin kuma suna kiyayewa da ƙa'idojin sabuntawar.
Lasis, na biya lasis cash and carry. Na biya ₦28,500 bara da damuna insha Allah. Saboda haka na yi bibiya, na yi bibiya, na biya a Kurna ne. Na yi bibiya sai ya ce mun zai kawo. Na yi bibiya shi ya ce zai kawo. Mu biyu ne muka biya. Daga ni har abokin biyan na, har yanzu ba wani labarin wani abu a kai.
Kenan a lokacin da mutum ya biya kuɗi ba a wannan lokacin ake masa
ba? A wannan lokacin za a yi masa ba. Mun je mun yi firamare na tuƙi, mun yi dukan abu sharuɗa da ake cikawa na lasin mun cika. Saboda haka yana yaudarar mu, zai ba mu temporary kafin original ya fito. Mun yi zuwa Kurna, mun je Kurna, mun je Kurna, ba mu samu wannan temporary ba kafin original. Rashin mu abin da yake cutar da mu akan yi kin yin lasin, saboda zaka biya wani cutar da kai, zaka biya wani kuma shekara ana zai fito, zai fito, ya ki fitowa. Amma ba wai tsada ya yi mana da 28,500 ba shi ya mana tsada ba, ya fito ka same shi a lokaci shine ba za a yi.
Eh, ina da lasis.
Za ka iya nuna mana shi?
Eh, zan iya nuna muku shi. Na yi, eh, ina jinki. Eh, lasin ɗina gaskiya bai ƙare ba. Amma ina ganin na yi lasin ɗina, na yi shi sau biyu. Eh, kuma akwai wanda na yi na shekara 3, akwai kuma wanda na yi na shekara 5 ma. Don haka wanda na yi na shekara 5 ɗin shine wanda bai ƙare ba. Kuma dai ma kusan ƙarewa ta sama ya zama saura bai wuce wata 1 ba ma ko ba ɗan kaɗan. Zan yi renew, na yi renew sau ɗaya. To amma a yanzu maganar yin lasin, a mu muna yin lasin. Garanti muna yin lasin, kuma duk wanda yake direba ne shi yana ansa sunansa direba, to lallai za a same shi da lasin.
Ba kowanne ba.
Eh, ba kowanne ba. Dan ka tambayi direba ka ce ina lasin, yace ba lasin mu. Ita gwamnati ko kuma hukumar da take bincika direba tana ɗaukar sama ba direba bane.
Ba da lasin.
Me yasa?
Abin da ya sa ba da lasin saboda ya yi tsada. Kuma ku ba ku so ku yi wa mutane sauƙi a kansa. Da neman sauƙi za mu dinga yi.
Kamar ya kai nawa kenan?
Yanzu yana kai 20,000 da wani abu. Kin ga mutum ya ƙoƙarin abin da ya ci yana yi da sai lasin na 20,000. Kuma nan kai ba wani abu ake maka ba. In an kama kama maganar lasin nan ba ta kuɗa ake ba, ya ga cewa ni muna abin da ka samu ka bayar.
A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da wata cibiyar baiwa almajirai da yara marasa zuwa makaranta ilimin kwamfuta da sana'o'i domin inganta rayuwarsu. Cibiyar wadda gwamnatin ta gina tare da tallafin asusun tallafawa ƙananan yara na duniya UNICEF zai mayar da hankali wajen koyawa ɗalibai yadda za su yi sana'a da amfani da fasahar zamani da wayoyin hannu da kuma kwamfuta. Manufar shirin ita ce tallafawa tsarin bayar da ilimi ga kowa a matakin jiha da ƙananan hukumomi. Baya ga ilimin kwamfuta, ɗaliban za su kwashe shekara ɗaya suna samun horo a sana'o'i daban-daban da kuma ilimin rubutu da karatu. Daga jihar Plateau kuwa, gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya kafa kwamitin wakilai 10 domin bincikar hare-haren da ake fama da su a jihar. Gwamnan ya ƙaddamar da kwamitin ne a Jos, babban birnin jihar. An ɗora wa kwamitin alhakin gano adadin al'ummar da ke kaiwa hari tun daga shekarar 2001 zuwa yanzu, da yawan mutanen da suka mutu da irin ɓarnar da aka yi, da kuma waɗanda ake zargi suna da hannu a lamarin. Gwamna Mutfwang ya ce matuƙar kwamitin ta yi abin da ya kamata, to za a samu babban nasara a wannan aiki da ake yi domin gano ɓata gari. Kazalika ya ce manufar kwamitin shine gano musabbabin matsalolin tsaro da kuma bayar da shawarwari domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Kwamitin zai kuma yi binciken hanyoyin masu hare-hare da ke bi a jihar tare da ba da shawarwarin yadda za a yi a lalata shirin nasu. Shugaban kwamitin, Manjo Janar Rogers mai ritaya, ya ce za su yi aiki da adalci da gaskiya domin fitar da rahoto mai inganci. Rana irin ta yau 21 ga watan Mayu rana ce ta musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe a matsayin ranar shayi ta duniya. A wannan rana wasu ƙasashe na gudanar da bukukuwa domin nuna ƙimar shayi a idonsu, Wanda ya zama tamkar al'ada a tsakanin al'ummar duniya. Kuma shayi yana taka rawa wajen magance yunwa da talauci. Muhasa Rediyo da Talabijin ta garzaya cikin gari domin jin ta bakin jama'a kan matsayin shayi a wajensu.
Ce dai gaskiya shayi dai abu ne wanda zan iya cewa kusan kowa yana shan shayi. Kuma shayi yana da matuƙar amfani, musamman a ce lokacin sanyi. Idan ana sanyi za ka so a ce ka samu shayi gaban ka na ɗan sha, maimakon ka samu ka sha ruwan sanyi, to an fi buƙaci ka sha shayi. Da kuma lokacin damuna irin an yi ruwa ɗauke ɗan sil, weather yana nan normal haka, to za ka buƙaci ka sha shayi kusa da kai, zai ɗan warming ɗin jikinka da ɗan balancing ɗin yadda kake jin weather a jikinka. Kuma shayi iri suna suka tare. Akwai na'ana, akwai shayin goruba, akwai shayin zoɓo, akwai gahawa, akwai Arabian tea, akwai coffee tea, ga su nan dai iri-iri. Don wasu ma har yau ma su gama sanin sunayen su, sai wani abu sai kin je ƙasar Larabawa za ki san cewa me shayi.
A gaskiya ina son shayi, saboda ni idan na tashi ma da safe na sha shayi haka, kamar hanji na ya warware, zan iya kaiwa har dare ban nemi abinci ba. Saboda gaskiya ina son shayi sosai. Shayi sosai, don yanzu ma sai da na sha na fito, don kusan ban ma ci abinci ba, shi kaɗai na sha. Gaskiya shayi yana burge ni sosai. Na jinjina ma shayi. Kuma gaskiya za ki ga ma yawanci kamar samarin yanzu ma da sassafe ba su fiye cin wani abu ba, face sai sun fara shan shayi sannan a nemi wani abun daga baya. To gaskiya ni ma ina daga cikin waɗannan samarin. Shi yasa da yawa za ki ga ko manyan mu irin magidanta masu kuɗi haka, za ki ga sun fi using da shayi sosai gaskiya.
To, gaskiya yau ranar shayi ta duniya na yi farin ciki saboda shayi yana daga cikin wato abubuwan nau'ikan da nake so gaskiya. Saboda yanzu a ce ga buredi ga shayi ka bani, ka ce ɗau ɗaya, gaskiya shayi zan ɗauka.
To me yasa?
Saboda shi nake buƙata. Ka ko abin da yake muradin kaga dole shi zaka ɗauka ne, ko ba haka ba? Saboda ina da wani aboki yake cewa shi a bar shayi a nan, a bar komai a bar shayi. To saboda haka ni ma gaskiya yana daga cikin wannan tsarin, in dai shayi zai haɗu, wato akwai madara a ciki, to lafiya lau kawai.
Wasu jama'a kenan da suka bayyana matsayarsu a wato Wasu jama'a kenan da suka bayyana matsayin shayi a wajensu albarkacin wannan rana ta ranar shayi ta duniya. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa. Za ku iya sauraron labaran namu da ma sauran shirye-shiryen mu a adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng ko ma sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X duk @MuhasaTBR. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Sabon shugaban hukumar kula da kogunan Haɗeja Jama'are Rabiu Suleiman Bichi ya bayyana tsare-tsaren da za su fara aiwatarwa kan sabbin dabarun noman zamani a lokacin rani da damina da kuma tsarin noma fiye da sau biyu a shekara.
Wannan lokacin da muka karɓi ragamar tafi da wannan hukuma, mun gaya wa duniya cewa za mu bullo da tsarin drip irrigation, wato wani tsari ne na noman rani da ake yi da robobi wanda ke ba da ruwa daidai gwargwadon da wanda shuka take buƙata. Wannan zai tabbatar da an yi amfani da ruwan da muke da shi, an jalauta shi, an yi noma mai yawa da ruwa kaɗan. Muna nan mun fara gwadawa a nan, mun ga kuma zai yiwu, kuma za mu nuna, za mu koya manoma yadda za su yi amfani da irin wannan hikima da wannan tsari domin samun gwaggwaban riba a noman da suke yi. Akwai kuma na biyu na greenhouse farming, wato wani tsarin noma ne wanda ake a cikin ɗaki na leda wanda yake ba da riba mai yawa idan an yi shi. Shi ma muna nan mun fara shi, mun ga ribarsa, kuma za mu faɗaɗa shi, mu koya wa sauran al'umma domin su ma su amfana daga wannan sabuwar fasaha ta noman zamani.
Ya kuma ce akwai shiri mai suna Lambu a Gidan Kowa wanda matar shugaban ƙasa ta fito da shi, inda ta ce kowace mace a gidanta ta yi ɗan ƙaramin lambu. A ƙarƙashin tsarin za a koya wa mata 5,000 yadda ake noman kayan lambu da amfanin yau da kullum.
In Allah ya yarda, za mu fara koyar da yadda za a yi wannan noma a gidaje, gidajen nan musamman na ƙauyukanmu wanda suke da filaye a cikin gidajensu da kuma bayan gidansu, da musamman kuma garuruwan da suke kusa da birni da ma cikin birnin. Za mu zaɓi wanda za mu koya waɗannan tsarin noma yadda magidanta ba sai sun tafi da nesa ba nema wajen kayan abinci, musamman kayan miya da kuma irin wanda ake kayan wanda suke da irin su dankali da doya. Za mu koyar da mutane da dama yadda ake wannan noma domin su rungume shi, mu samu abinci wadata a gidajenmu da kuma garuruwanmu.
Rabi'u Suleiman Bichi kenan, shugaban hukumar kula da kogunan Haɗeja Jama'are. To yanzu kuma labaran za su tsallaka zuwa ga ƙasashen ƙetare. Ministan harkokin wajen ƙasashen Turkiyya sun amince da ƙudurorin da ke sake nazarin alaƙarsu da Isra'ila sakamakon matakan da take ɗauka a Gaza, ciki har da mummunan hare-haren da take kaiwa da kuma hana shigar da kayan tallafi cikin yankin. Ministocin harkokin wajen ƙasashen na AU su 17 daga cikin 27 ne suka goyi bayan ƙudurin da ka iya dakatar da hulɗar kasuwanci da kuma diflomasiyya tsakaninsu da Isra'ila. Babban jami'ar harkokin wajen ƙungiyar AU, Kaja Kallas, ta shaidawa manema labarai cewa nan ba da jimawa ba za su fara nazari kan yiwuwar dakatar da hulɗa da Isra'ila, wadda hada-hadar cinikayyar Euro miliyan 45,000 ke shiga tsakaninsu a duk shekara. Tuni dai Burtaniya ta yanke hukuncin dakatar da kasuwancin bai ɗaya da Isra'ila, tare da laftawa 'yan ƙasar uku da kuma wasu ƙungiyoyi biyu takunkumi saboda munanan hare-haren Isra'ila kan farar hula a Gaza. Da kwanakin baya aƙalla mutane takwas da kuma mutane 5,000 suka salwanta, sai dai Isra'ila ta ce babu wani matsin lamba da zai razana ta. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa zai gana da Shugaba Trump a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke takun saƙa a kan sake tsugunar da 'yan Afirka farar fata na Washington saboda zargin yi musu kisan kiyashi. Ganawar shugabannin biyu a fadar White House na ɗaukar hankali bayan da Shugaba Trump zai zargi gwamnatin Afirka ta Kudu da nuna wariyar launin fata ga Turawan ƙasar tare da zargin kisan ƙare dangi a kan tsirarin farar fata manoma. Fredison, mai nazari kan harkokin diflomasiyya a cibiyar Rocks, ya ce 'yan ƙasar Afirka ta Kudu na fargaba mai zai faru a yayin ziyarar da Shugaba Ramaphosa ya kai Amurka, musamman la'akari da irin sanin halin Trump na zafafa kalamai ga abokan hamayyarsa. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce ganawa ce kaɗai ta hanyar wanke duk wani zargi tare da farfaɗo da alaƙar ƙasashen biyu da ta fara ja da baya tun kawo ƙarshen tsarin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu a ƙasar a shekarar 1994. A nan kuwa, sababbin alƙaluma sun nuna cewa a bara an yi asarar gandun daji da dama a wani mataki da ba a tantance irinsa ba a duniya. Cibiyar Kare Albarkatu ta Duniya ta ce an sare dazuzzuka da ya kusan ninkawa sau biyu, yayin da yankuna da dama a duniya ke ƙoƙarin shawo kan gobarar daji. Masu bincike sun ce ana asarar kwatankwacin filayen wasan ƙwallon ƙafa 18 a kowane minti ɗaya. Tsananin zafi ya haifar da ƙarin fari da haɗari da kuma samun yawan gobara. Masanan sun ce dazuzzukan da ke ƙonewa ne za su kai ga samun gurɓatacciyar iska, kuma ya kamata mu shaƙa maimakon mu bar ta. A nan kuwa, Ingila ta zama ƙasa ta farko a duniya da za ta fara yin gwajin rigakafin cutar gonorrhea, wata cutar sanyi mai yaɗuwa ta hanyar saduwa. Ba kowa ne zai iya rigakafin ba, za a mayar da hankali ne musamman akan maza masu luwaɗi da kuma waɗanda suka taɓa kamuwa da cutar ta jima'i. Rigakafin yana da tasiri tsakanin kashi 30 zuwa 40 cikin ɗari, amma Hukumar Lafiya ta NHS England tana fatan hakan zai taimaka wajen ragewa masu kamuwa da waɗannan cututtuka. A shekarar 2023 an samu fiye da mutane 85 da suka kamu da cutar gonorrhea, adadi mafi yawa tun da aka fara adana bayanai a shekarar 1918. Gonorrhea ba lallai ta nuna alamomi ba, Amma daga cikinsu akwai jin zafi yayin fitsari da kumburi da kuma iya haifar da rashin haihuwa. Asali ma rigakafin ba don cutar gonorrhea kaɗai aka ƙirƙire shi ba, har da rigakafin cutar sanƙarau aka yi da kuma jarirai. A halin yanzu saboda ƙwayoyin cutar sanƙarau da na gonorrhea suna da alaƙa sosai. To da wannan labari muka kammala labaran, amma kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Da fari kun ji cewa Najeriya ta sami yabo a idon duniya yayin da sojojinta suka yi baje kolin fasahar su a bikin cikar Kamaru shekaru 53 da samun 'yancin kai, inda suka nuna bajinta da ƙwarewar soji tare da burge mahalarta taro da ma duniya baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta sayar da gidaje 753 da aka ƙwato daga tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Kun ji yadda sabon shugaban hukumar kula da kogunan Haɗeja Jama'are Rabiu Suleiman Bichi ya bayyana sabbin dabarun noman zamani a rani da damina. Daga ƙetare kuwa, ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai EU sun amince da ƙudurin sake nazarin alaƙarsu da Isra'ila saboda munanan matakan da take ɗauka a Gaza. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin labaran ya iso gare ku, ni da na karanto Humaira Tijjani Abdulkadir ke cewa mu kwana lafiya.